Menene ya janyo wannan matsala, duba da cewa gashi gwamnati a gefe guda can ta fitar da rahoton da yake cewa kaso 95 na masu wannan aƙida an kawo ƙarshen su, wato sun mutu kwata-kwata? Sai gashi wannan hare-hare suna sake bayyana.
Kowane dama lokaci ga yaƙi, yayin da propaganda ya zo, shi ma abokin tawaye yana ƙoƙari ya mai da martani. To su 'yan tawayen jin wannan bayanin da suka yi shi yasa suka tada ƙaimi su nuna su suna nan. Wancan gwamnati bayani da ta yi ba haka yake ba. To kuma a bisa ga bayani da na yi, na yi bayani jiya cewa mu binciken mu dai mun san an gama da kashi 50. Amma sauran masu mugun aƙidar nan suna nan cikin daji, su ba a gama da su ba, an kore su. To kuma suna amfani ne da informa, wayanda suke musu leƙen asiri da ba su bayanai na sirri. To da su suke amfani yayin da suka ga abin da muke ce ma suitable target, watan target da ba zai wahalshe su su kai mai hari ba ko kuma su ba gwamnati mamaki ko na bazata, shi suke amfani da shi.
To a matsayinku na ƙwararru a wannan fanni, ya za a ɓullo wannan al'amari ne na kwan gaba kwan baya kan matsalar tsaro a Najeriya, musamman yankin arewa maso gabas na jihar Borno, batun Boko Haram ɗin?
Gaskiya mun sha ba da shawarwari. Na farko abin da ya kamata a yi, sai fa an ƙara jami'an tsaro. Saboda a kididdiga na Majalisar Ɗinkin Duniya, a al'umma mutum 10 a ce a samu mutum guda da yake policing ɗin movement ɗinsu da activities ɗinsu. In ko ya yi ƙaranci to a ce 1 by 100. To sai ka dubi yawan population na Najeriya, muna da adadin kididdigan mutane wajen miliyan 200 da sama. To ka duba haka, 'yan sandanmu na Najeriya nawa ne, sojojinmu nawa ne, civil defense ɗinmu nawa ne, DSS ɗinmu nawa ne? Ka fahimta? To wannan za a duba, to sai an ƙara tsaro. Mataki na farko. Na biyu, akwai buƙatan kayan aiki. Kaga duniya yanzu ta koma technology. Ya kamata a samu na'urori na zamani, ba wa'yancan outdated. Akwai wanda muke cewa outdated, wa'yanda tun zamanin kakanninmu ne an kaso su. Sannan kuma jami'an tsaron ga mafi rinjayewa gaskiya horo na musamman na zamani bai ishe su ba.
To a kwanakin baya a ɗaya daga cikin manyan hafsoshin tsaron Najeriya ya fito ya koka akan yadda wasu manyan ƙasashe, musamman na Turai da Amurka, suke jan ƙafa wajen daƙile saidawa Najeriyar makamai, duk da cewa an miƙa maƙudan kuɗaɗe domin sayan su don ƙarfafa rundunonin tsaron ƙasar. Waɗannan ƙasashe kuma suna amfani da batun kare haƙƙin ɗan adam wajen hana Najeriya da sauran takwarorinta wasu da ke ƙasashen Afirka wannan ciniki na makamai. Ya kuke kallon wannan abu, kuma ya za a bi a warware wannan matsala?
Eh, wannan batu ita gwamnati ita ke sakaci. Ai su Amnesty International su suna kula da me ke faruwa ne, yadda ake kashe mutane ba kan shari'a ba. Allah ya sa yanzu Najeriya sun samu mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro kwararre gogagge ga duniya. Shi yanzu ya rage aikin shi, shi mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, ya tattara defense ɗin shi ya je gaban Amnesty International ya yi defending, kuma ya nuna cewa ga buƙatar makamai, ga abin da ke faruwa a Najeriya. Ainihin mutanen da ba su ji ba ba su gani ba da dukiyansu da rayukansu ga yana ana ta rasa su kullum, kuma duniya tana gani, kuma ana kowa suna gani. Boko Haram, kidnappers, bandit da sauransu.